Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amma insha Allah a cikin wannan bidiyo namu ne zan na maka ya ce zaka koyi JavaScript step by step akan wayar Android. So mutane na ta yi min magana akan iya masu kwamfuta muke ma waye dai sauran su, duka abin da ba ku sani ba, duk wani code da kuka muna running a cikin kwamfuta cikin Visual Studio ɗin nan da sauransu, zaka iya yin shi a waya cikin sauƙi, easy, ba tare da wata matsala ba. Just kawai ka biyo ni a wannan bidiyon. Abin da zaka yi zan da farko ka fara zuwa Play Store, zamu sauke app guda biyu ne. Da farko zamu fara nemo JavaScript editor, kawai zaka rubuta JavaScript editor. Da zaran ka rubuta shi kamar haka, so zaka batta za ta tafi ta searching din shi. Okay, so network ɗina ne ba shi da kyau sosai enough ma, bari yanzu zai buɗe insha Allah. Okay guys, so za ka ga cewa yanzu ga nan lafiya lau. So kun gan shi na wannan shine JavaScript editor. Ga nan za ka ga already na riga da na install nashi, bari in dan yi muku alama akan shi. So kuna gani ga nan lafiya lau JS, ga nan za ka gani JavaScript editor, wannan shine. Okay, so bayan ka sauke shi kamar yadda kuke gani, za ka dawo daga nan sai ka nemo Sublime Text. Okay, so za mu zo daga nan mu ce sub, za mu zo mu ce Sublime Text take ko Sublime Text. To bari ma mu bar ta aka naka maka ne dai Sublime. Okay, so lafiya lau ne, bari ta searching mu gani. Okay, Sublime Text Editor ga ta nan kamar yadda kuke gani. So already na ga tana pending ne ko aka yi ne. So bari yawa, so ga ta nan kamar yadda kuke gani. So wannan ita ce Sublime Text, ni ma ina already na riga da na sauke ta, kun ganta. So da zaran ka nemo Sublime Text kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, so lafiya lau ne. Yanzu JavaScript ɗin editor ɗin can da muka nemo shi, in za mu running abu a console, so lafiya lau ne. Idan kuma, I'm sorry, in za mu running abu like kamar output ne ta terminal da dai sauransu kamar abin naka, in kuma za mu running web browser, za mu yi amfani da Sublime Text. Yanzu bari mu fara da shi ɗin, bari mu ce JavaScript ga nan ko. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne, bari mu jirace shi ya buɗe. Zaka iya kashe data saboda akwai AdSense a jikin shi, zai rinka kama AdSense na ɓata ma lokaci. Okay, so kun gani lafiya lau ne yanzu. So yanzu bari in zo in jarraba wani abin nan ku gani. So za ku ga gashi na akwai irin su curly bracket, parenthesis, square bracket, duk gashi na a ƙasa dai. Okay, yanzu for example bari in zo in ɗan declare na variable, in ce let name. Okay, let name kamar yadda kuke gani ma'ana suna. So yanzu bari in zo in ce, bari mu gani, let variable name ina shine name, shine suna. Yanzu bari in zo da for example in ce equals to. Okay, so bari in dan bada space anan. Idan na ce equals to kamar yadda kuke gani, so let name equals to, bari in dan buɗe string for example. So bari in zo in buɗe string for example in ce Mr. Robot. Okay, Mr. Robot kamar yadda kuke gani. So yanzu bari in dawo daga nan wurin, for example in ce console.log kamar yadda kuke gani, sai in ce name, variable name ɗina kenan. So yanzu bari ku gani in yi running. In za ka yi running, ga dan wani alama na ƙasa za ga an rubuta run. Okay, ga nan kamar yadda kuke gani yana ƙasa ne. Okay, abun ne ya tare, ga nan run, za ka taɓe shi. Wow, kamar yadda kuke gani ga nan Mr. Robot ya fito a ƙasa. Ga nan za ku ga cewa ɗan nan ƙasa ga nan inda ya fito Mr. Robot, kun gani. So lafiya lau ne, duk abin da ka sa yanzu a nan wurin kai running, lafiya lau ka zai fito. For example in ce hello, hello guys for example. So yanzu bari in dawo sake running ku gani. So za ku ga gayi nan nan kasan ya dawo hello guys, gayi nan kamar yadda kuke gani, hello guys, gayi nan lafiya lau ya dawo. So wannan shine kamar yadda kuke gani. Bayan ka gama rubuta abinka, ga irin copy in za ka yi copy, ga clear, ga save in za ka yi saving din shi kamar yadda kuke gani. Ga yanayin index.js, za ka iya samun shi sunan da kake so, sai kai okay. Kai tsaye da kai okay, already dama ni ina da shi, zai kaka cikin memory ya aje ma shi. Okay, ga libraries wani tarkace nan, file ina ne, kun ga ina da index.js, zan iya edit, delete da dai sauransu. Okay, so wannan shine kamar yadda kuke gani dai game da wannan. I hope duk wani code da zamu rubuta dai wannan zai maka, ina tunani insha Allah. So sai abu na gaba, in zamu run abin da ya shafi web browser, so zamu je Sublime Text. Bari in zo Sublime Text kamar yadda kuke gani. So idan na zo Sublime Text, za ku ga already ni ina da file na create, amma kai idan baka da file zaka zo ka taba alamar new ɗin can kamar yadda kuke gani. So ga nan za ku gan shi new. Okay, so zaka je ka create new file ko kuma kai open ka buɗe file manager ka dai, duka ɗaya ne. So ni na already ina cikin wani index.html wanda na ƙirƙira. So ga nan za ku ga na ɗan saka structure na HTML, lafiya lau ne. So domin running ɗin JavaScript code ɗinka a cikin wannan, so zaka zo ka abin nan, zaka zo cikin body. Okay, idan ka zo cikin body kamar yadda kuke gani, zaka zo ka buɗe abin nan, sai ka zo ka rubuta script. Okay, da zaran ka rubuta script kamar yadda kuke gani, zaka yi closing, sai ka sake buɗe tag, sai ka yi closing nashi, I'm sorry, sai ka zo ka sake rubuta script. Okay, bari mu gani, bari in gyara script. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. So na buɗe shi kamar yadda kuke gani. So yanzu kawai abin da zamu yi, zamu ɗan yi ƙasa. So yanzu duk wani code abin da ya shafi JavaScript, a tsakanin script ɗin nan zaka zo ka ke rubuta shi, lafiya lau ne, a cikin body ka kumanta. Okay, in kuma kana so kai linking, zaka iya zuwa kalli bidiyon mu ne da na nuna da ainihin bidiyon mu na farko na introduction, na gabatar da yadda JavaScript take da sauransu, duk zaka iya linking din shi ta hanyar yadda na yi. Okay, amma dai lafiya lau ne, wannan is easy. Yanzu bari gani, bari in ce prompt, bari in yi amfani da prompt fitar da output ku gani. Yanzu bari in zo in ce prompt. Okay, in na ce prompt kamar yadda kuke gani, so wanda suka kalli darussukan da muka yi kwanan nan, wannan na daddora ɗin nan din nayi wannan. Okay, yanzu bari in zo for example yanzu ana wurin buɗe string. Okay, in ce for example n, bari mu gani, bari in ce enter your name for example. Okay, so bari in zo daga nan wurin yi closing string. Okay.
So lafiya lau ne, "Enter your name." So yanzu bari ku gani, bari dan rufe wannan, okay. So lafiya lau ne, yanzu bari in yi running ku gani. Yanzu bari in je, for example, yanzu bari in fara saving ne ku gani. Bari in ce save, okay. So yanzu bari in yi running din shi a browser ku gani, okay. So bari in ɗauke shi a Chrome, okay guys. So lafiya lau ne, yanzu bari ku gani, okay. So bari ya running, okay. So I'm sorry, bari mu gani. So wow, ga nan kamar yacce kuke gani, "Enter your name", kun gani? So ga yana ce maka "Enter your name", ga nan, kun gani? So lafiya lau ne, yanzu alama ne na cewa JavaScript normal ta yi sai komai ya sai ta lafiya lau, duk abin da muke zaka irin, okay. So wannan dai shine duka duka anan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Dan ka ba wani an channel mai baka, ka taimaka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar sanarwa dan da zaka sanar da kai da zarar ɗau sabon bidiyo. Okay guys, am so na barku lafiya.